A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministocinsa da su yi wa 'yan Najeriya bayani kan ayyukan da manufofin gwamnatinsa. A kuma labaran za ku ji cewa Najeriya ta zama ƙasa ta 140 a cikin jerin ƙasashen da aka fi tafka cin hanci da rashawa a duniya shekarar 2024. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa shugaban ƙasar Siriya ya bayyana cewa fitar da Falasɗinawa daga ƙasarsu babban laifi ne. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari daga nan sashen Hausa na TCR. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministocinsa da su yi wa 'yan Najeriya bayani kan ayyuka da manufofin gwamnatinsa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya sanar da hakan yayin wani taron manema labarai a babban birnin tarayya Abuja ranar Talata. Ministan ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin ministocin da su ringa neman manema labarai lokaci zuwa lokaci don bayar da bayanai kan ayyukansu da manufofin gwamnatinsa. A cewarsa, ganawar za ta kasance wata kafa ce da ministoci za su yi hulɗa kai tsaye da 'yan Najeriya da bayyana muhimman abubuwan da ke faruwa a ma'aikatunsu da kuma magance matsalolin al'umma. Likita ɗaya ne ke kula da lafiyar masu larurar kansa 1,800 a Najeriya, a cewar ƙungiyar masu ɗauke da kansa ta ƙasa. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Bidemi Emmanuel Omonisi, ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan taron tunawa da ranar cutar kansa ta duniya. Farfesa Omonisi ya ce rashin samun isasshen albashi da rashin tsaro, rashin tsarin kiwon lafiya ingantacce su ne suka haifar da fitar likitocin cutar kansa, likitocin manyan cututtuka da malaman jinya zuwa ƙasashen ƙetare. Ya ƙara da cewa saboda ƙarancin likitocin da ke kula da masu cutar zuwa yanzu ƙaruwa take yi, kuma ana samun dogayen layuka a asibitocin da ke kula da masu cutar kansa a faɗin ƙasar nan. Sai dai ya yi kira ga shugabannin ƙasar nan da su magance abin da ke sa ƙwararrun ma'aikatan lafiya a ƙasar nan ke gudun hijira zuwa ƙasashen waje. A nan kuma, Najeriya ta zama ƙasa ta 140 a cikin jerin ƙasashen da aka fi tafka cin hanci da rashawa a duniya a shekarar 2024, a cewar wani rahoto da ƙungiyar Transparency International ta fitar. A cikin rahoton wanda aka fitar a ranar Talata, Transparency ta ce Denmark ce ƙasar da ta kasance wanda ba a fuskantar matsalar ta cin hanci da rashawa. Rahoton, wanda ya yi nazari kan ƙasashe 180 na duniya, ya yi amfani da masana da 'yan kasuwa wajen tantance matsayin kowace ƙasa. Ma'aunin tantance munin cin hanci ya kama ne daga maki 0 zuwa 100, inda 0 ke nuna mummunar matsalar cin hanci, yayin da 100 ke nufin rashin matsalar baki ɗaya. Rahoton ya yi la'akari ne da ƙarfin hukumomi a ƙasashen da ingancin zaɓe da kuma ɗabi'ar gwamnati. Transparency International ta ce Najeriya tare da wasu ƙasashe kamar Uganda, Mexico, Madagascar, Iraq da Kamaru sun samu maki 26 cikin 100. Sudan ta Kudu da Somalia da kuma Venezuela na cikin ƙasashen da aka fi taka rashawa a duniya. Rahoton na Transparency ya ce cin hanci babban barazana ce ga sauyin yanayi, inda ya ce hakan yana kawo cikas wajen batun rage fitar da gurɓatacciyar iska da masana'antu ke yi. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Siriya ya ce Donald Trump ya samu dama ta fara zangonsa na biyu. A wata hira da ya yi, ya yi kira ga shugaban na Amurka da ya yi watsi da dukkanin takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba wa Siriya, inda ya ce yanzu gwamnati ta sauya. To sai a hasashensa ya sauya lokacin da aka tambaye shi ra'ayinsa dangane da batun kwashe Falasɗinawa daga Gaza. Sai ya ce babu wani dalili na hankali ko shari'a da ta baiwa Trump damar jagorantar sauya Falasɗinawa matsuguni zuwa wurin da ba ƙasarsu ba. Ya kuma ƙara da cewa yunƙurin haka babban laifi ne wanda ba zai samu nasara ba daga ƙarshe. A nan kuma, shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya ce idan har Hamas ba ta saki sauran Isra'ilawa da ta yi garkuwa da su a Gaza ba zuwa ranar Asabar, Isra'ila za ta soke yarjejeniyar tsagaita wuta sannan a yi duk iftila'in da za a yi. Ya kuma ce zai iya dakatar da tallafin da suke ba ƙasashen Jordan da Masar idan har suka ƙi amincewa a tsugunar da Falasɗinawa a ƙasashen. Kalaman nasa na zuwa ne bayan sanarwar da Hamas ta yi na dakatar da sakin Isra'ilawa da ta yi garkuwa da su har sai abin da hali ya yi, inda ta zargi Isra'ila da karya dokokin tsagaita wutar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran ta na fara kun ji cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministoci da su yi wa 'yan Najeriya bayani kan ayyuka da manufofin gwamnatinsa.
A kuma labaran kun ji cewa Najeriya ta zama ƙasa ta 140 a cikin jerin ƙasashen da aka fi tafka cin hanci da rashawa a duniya a shekarar 2024. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugaban ƙasar Siriya ya bayyana cewa fitar da Falasɗinawa daga ƙasarsu babban laifi ne. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.